Muna cikin wannan gona na rogo a wannan ƙaramar hukuma ta Dukku. Da halin yanzu wannan dai rogo ne a hannuna wanda shi ake sarrafawa ya koma gurka. Kana kuma ana sarrafa wannan gurka ya koma fulawa wanda ake biredi da shi. Kana ana sarrafa wannan gurka a mai da shi starch da ake amfani da shi na yau da kullum a wurin tufafi. Ana kuma sarrafa gurka, ko in ce wannan rogo, ta wajen samar da sinadarai da suka shafi magani a can ƙasashen Turai da suka ƙware ta wajen sarrafa wannan garin gurka da kuma wani sinadari da ake samar da magunguna da ma sauran wasu nau'ikan kayan jinya, kamar yadda bincike ya nunar. Wannan kuma ana ci gaba da kira wa manoma, musamman ma na wannan ƙasa tamu Najeriya, da su rungumi noman rogo. An jiyo gwamnoni, musamman gwamnan jihar Gombe, na batun a rungumi wannan sana'a ta noman rogo. An hango sarakuna kamar Mai Martaba Sarkin Dukku, Mai Martaba Sarkin Kaltungo na faɗaɗa wannan sana'a ta noman rogo. Menene sirrin? Ku biyo mu domin.
To, alhamdulillahi, manufan ƙungiyar mu, wannan ƙungiyar Nigerian Cassava Growers Association, ƙungiyar masu noman rogo na jihar Gombe, shine don mu ɗabbaka noman rogo a jihar Gombe ƙwarai da gaske, mu kori yunwa, mu kawo ci gaba da kuma ci gaban kasuwanci a jihar Gombe.
Da yanzu idan aka ce yau a zahirance ku fito ku nuna wa gwamnati ko al'umma irin gonakan rogo da kuke da shi da yadda ake noman rogo, kuna shirye?
Ƙwarai da gaske. Ai Alhaji Hussaini Sani Babangida, duka masu sauraro, ko ni ɗin nan kawai daga zamana nan, duk wanda ya gani ya san cewa lallai da gaske ne ni manomin rogo ne. Don in ka je yankinmu, ko daga cikin garin Dukku kana sauka ka tambaya ka ce Kwairanga Dukku, za a ce ma shugaban masu noman rogo. Wannan kaɗai hujja ce ta cewa mu masu noman rogo.
To, ni ne Umaru Yusuf Zanuwa, chairman ƙungiyar masu noman rogo na ƙaramar hukumar Dukku.
Na'am. To, wace gona muke ciki a halin yanzu haka?
Nan gona na ta tsakiya muke.
Na'am. Oh, gonar naka da yawa, wannan ba ita kaɗai?
A'a, ba ita kaɗai ba.
Ga rogo nan wanda ake kira gurka tukunna. An shanya, ga kuma rogo shi kansa wanda ake ɓarewa.
Eh, haka.
A iya cewa yanzu an kai kaman wata nawa ko sati nawa ana aiki a wannan gonar taka?
Eh, yanzu dai somawa muka yi. Nan masomi ne muka yi tukun.
Mutum nawa suke aiki a gonar duk rana?
Eh, aƙalla dai za a samu mutum kamar 150.
Masu aikin rogo.
Masu aikin rogo.
Ƙarinta duk shugabanninmu da ka gani na masu noman rogo a jihar Gombe, daga matakin jiha har matakin ƙananan hukumomi, duk shugabannin da muka zaɓa dukkansu masu noman rogo ne na zahiri, masu manya-manyan gonaki masu noman rogo ne.
Me ya bambanta noman rogo da noman sauran kayayyakin abinci da ake?
To, alhamdulillahi, abin da ya bambanta noman rogo da sauran nome-nome kamar su shinkafa, su masara, su dawa, su wake shine noman rogo yana da matuƙar sauƙi. Yana da sauƙi kuma yana da ɗaukaka, yana da alkhairi, yana da alfanu. Sauƙinsa shine, kamar yadda na sha faɗi, yau muna hira a cikin garin Gombe nan, ko a makusanta wajen gari nan ka je irin feguna-feguna da aka kewaye ɗin aka kewaye su, ko su yau ka je ka dasa rogo, rogo zai tasiri ƙwarai da gaske. Amma yau ba za ka je ka dasa feguna suke bayan garin nan, ka dasa, ka ce ka shuka masara ka ce ta yi ba. Ko za ta yi, za ka sha wahala. To kaga wannan kawai sauƙi ne na farko kenan. Sauƙinsa na biyu, yadda muke ɗawainiyansa da yadda ake ɗawainiyan, bari in ba da example da masara da shinkafa, da yadda ake ɗawainiyan noman masara ya bambanta ƙwarai da gaske. Masara sai ka samu gwana mai ƙarfi, mai ƙarfi sosai, sai ka yi masa tanadi, ka yi masa fuɗan ko fuɗan tractor ko na shanu, sannan ka shuka shi. In ma ba za ka yi noma ba, ka sa ka masa maganin feshin ciyawa da sauransu, sannan ka sa taki ɗaya, biyu, uku. Farko sai ka sa masa taki, na biyu ya fara haura ka sa taki, lokacin da zai goyo ka sa taki. To kaga wannan duka ɗawainiya ne. Balle ma in kuma ba maganin ciyawa kai ba, ainihin noma kai na hannu, to wannan sai kai noma shi ma ka san noma uku. Sunana Alhaji Muhammadu Kwairanga Dukku, shugaban masu noman rogo na jihar Gombe.
A wane wuri muke a halin?
To, a halin yanzu, kamar yadda nake faɗi kullum, yau nan dai muna ƙaramar hukumar Dukku. A cikin garin Dukku akwai ƙauye da ake kira Maru. Muna cikin gwana Mai Martaba Sarkin Dukku.
Wannan gona ta kai kaman kadada ko hekta nawa?
To, a taƙaice dai wannan gwanan rogo ta kai kaman hekta 9 zuwa 10. Eh.
Wanda kuma duk Rogo aka shuka a ciki.
Kuma duka wannan gwana rogo aka shuka.
Ya kake ganin a wannan gona, in aka ce yau za a harvesting, za a cire rogo, za a samu kamar aƙalla kamar buhu nawa na gurka?
To, wannan gwana mutane dai sun ga yadda yanayin yake. Kuma mun sha faɗi kullum a cikin gidajen watsa labaru, muna faɗi cewa muna da sarakuna guda biyu manya masu noma, da Mai Martaba Sarkin Kaltungo da Mai Martaba Sarkin Dukku. Wannan shi dalilin da ya sa mun ɗauko ku muka zo yau gwanan Mai Martaba Sarkin Dukku don ku shaida maganar da muke faɗi a gidajen rediyo da gaske ne. Yau muna gwanan Mai Martaba Sarkin Dukku, kuma kamar yadda na faɗa, wannan gwana ta kai kamar hekta 9 zuwa 10. Kuma tambayar ka a nan, a kowace hekta ɗaya, a kowace hekta ɗaya muna kyautata zaton cewa duk hekta ɗaya ba za ta kasa ba mu buhun rogo da ya kai kamar 250 zuwa 300 ba. Kowace hekta ɗaya. Domin hekta ɗaya hantsin shanu biyu ne. Hantsin shanu guda ɗaya kunya 100 ne. Kunya 100 nan in dai ka dasa shi yadda ka ga rogo, yadda ka ga wannan rogon, in dai ka dasa irin wannan dashe da muka yi, to insha Allahu kowane hantsin shanu ɗaya kunya 100, kowane kunya ɗaya zai baka, a taƙaice ka bashi buhu ɗaya. Ka kunya 100 zai baka buhu 100. To hekta ɗaya kuma zai baka buhu 200 kenan. Shine a ka'ida.
To menene saƙonka ga musamman sauran sarakuna iyayen ƙasa da ba su riga da sun shiga wannan kasuwar ba?
Wannan shine babban dalilin da ya sa, kamar yadda muke faɗi, muka zo muka shigo gidan talabijin ɗin nan don mu shaida wa sauran sarakuna. Kamun mu iso za mu ziyarce su dukka sauran sarakunan. Shine muka shigo wannan gidan talabijin don mu sake nuna musu cewa ga gwanan ɗaya daga cikin babban basarake, Sarkin Dukku. Su ma muna kyautata zato za mu iso su, za mu kawo musu wannan shawarwari da kuma dabarbarun wannan noma na rogo. Muna fata za su karɓi wannan kamar yadda Sarkin Dukku ya karɓa. Kamar yadda nake faɗi kullum, wannan gwana abin da ya sa na kawo ku nan shine wannan gwana ni na dasa ta, ni na dasa Martaba Sarkin Dukku. Kuma wannan gwana duka irin da yake cikin wannan gwana iri ne wanda na ɗauko shi daga gwana na, na zo na dasa masa.
Sunana Ibrahim Abdullahi, amma ana kirana da Baboro. Ni ɗa ne ga Mai Martaba Sarkin Dukku, don babbana ne, ƙanin babana. Lallai gonan sannan mun zo mu ne, lallai abun da sarakuna suke yi gaskiya Sarkin Dukku, duk abun da ake nema dai sarki ya yi, talakawa su yi koyi da shi. Sarkin Dukku yana yi. Don Sarkin Dukku a gonan rogon nan kaɗan ne daga cikin gonansa da yake noma. Don yana noma masara, yana noma wake, maiwa, gero, duk abun da ake, gyaɗa, ba abun da Sarkin Dukku baya noma.
Don to menene kiranka ga sauran al'ummomi da su yi koyi da yadda shi mai martaba?
Lalle ina kiran sauran sarakuna iyayen ƙasa da su koyi da Sarkin Dukku, don in dai suka yi koyi da Sarkin Dukku, in Allah ya yarda, dama Gombe gidan tuwo ne. Kuma in suka yi koyi da Sarkin Dukku dai, insha Allahu, duk Gombe, ƙasar Gombe ba za mu ce yau ya za mu yi da rashin abinci ba. Don Sarkin Dukku gaskiya ba mu ɗauka ma mu in ya yi sarauta zai wannan abun ba. Don lokacin da yake banki yake aiki, ba mu ɗauka zai dawo ya kama noma yadda yake noma amfani a yanzun nan haka ba. Lallai.
To menene kiranka ga sauran kuma al'umma, ganin cewa an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, ya kamata su ma su shiga wannan dabaru?
Lallai ina baiwa sauran 'yan uwana jama'an ƙasar Gombe gaba ɗaya da su yi wannan abun noman nan fa yanzu yana ɗaya daga cikin abun da ya kama, don in muna da wadataccen abinci dai da zaman lafiya, to muna da komi a ƙasa. Ina roƙon mutane da su koyi da sarakunanmu, iyayen ƙasa, yadda suke yi, mu ma mu koyi da su. Samu.
Rogo kuma daga filin in ka same shi, in dai ka samu certified iri, iri mai kyau, tacaccen iri, ka dasa wannan iri, insha Allahu daga lokacin zai harba. Kuma yana harbawa in dai ka dasa shi a lokacin da ya dace, watan 6, watan 7, su ne lokacin da ake dasa rogo na zahiri sosai, ya yi kyau.
To menene kiranka ga manoma a jihar Gombe, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi da suke ƙoƙarin jefar da fartanyu, suna ga kamar yanzu taki ya yi tsada, sai da taki ake yin noma, da su rungumi wannan ɓangare na noman rogo?
To, alhamdulillahi, shi ya sa kullum muke shiga kafafen yaɗa labarai irin ku wannan, muna ƙara wayarwa mutane kai domin noman rogon ya fi sauƙi kamar yadda na faɗa.
Noman masaran nan yanzu, in mutum bai da ƙarfi, buhun taki yau buhun taki wajen 45,000 ne zuwa sama mai kyau. Kuma ko hekta 1 ne ko hantsi 2 ne za ka yi noman masara, hantsi 2 a taƙaice sai ka sa taki ya kai buhu 9, ka sa uku da farko, ka sa uku a tsakiya, ka sa uku lokacin goyo. To rogo kuma a hekta ɗayan nan, in ka ga dama ma baka da buƙatar ma sa taki, sai in kana so. Don ka samu iri mai kyau, ba sai ka sa masa taki ba. In za ka sa takin ma, bai fi ka sa takin ruwa. Takin ruwa ake sa, a gurin abun da ake sa na ruwa ake sawa. To kaga ka samu sauƙi ƙwarai da gaske. So da haka muna jawo hankalin dukkan mutane, ba wai har ma sauran masu noman masara da shinkafan, muna jawo hankalinsu da cewa su ware wani wuri a cikin gonakinsu su dawo su noma rogon su ga bambanci. Ƙarshen ta za mu jawo su.
An jiyo gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya yana ƙoƙarin wayarwa al'umma kai, musamman ma shugabannin ƙananan hukumomi, da su faɗakar da al'ummar su ta yadda ake gudanar da wannan sana'a ta noman rogo. A matsayin ku na gogaggu ko ƙwararru a wannan ɓangare, kana ga a shirye kuke idan aka ce yau shugabannin ƙananan hukumomin nan suka kira ku da ku zo ku yi wa samarwa al'umma su horo akan noman rogo, ku ba su wannan gudunmawa domin mara wa mai girma gwamna baya?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Shugabannin ƙananan hukumomi, kamar da shi mai girma gwamna ya yi a bara a cikin tsakiyar damuna, kamar watan 7, watan 8, ya yi broadcast ya sanar da cewa koma noman rogon nan. A wannan lokacin ma daga cikin ciyamomin ƙananan hukumomi akwai wanda suka neme mu, duk da ma sun shigo abun sabo, ba su san kan abun ba sosai, kuma sun shigo shi a latti, don kamun su fara dashen rogon ma kusan watan 9, watan 10 suka fara dashe. To amma duk da haka sun neme mu, mun ba su gudumawa. Kuma yanzu ma mun ziyarci a cikin su ɗin akwai wanda muka ɗauka ya kai ciyamomi guda uku, kamar ciyaman na Gombe, Algon ciyaman, kamar ciyaman na Kwami Dr. Amir Walid Ho, kamar ita Hajiya Binta Bello, mun ɗauke su mun sa su a cikin iyayen wannan ƙungiya. So mun ziyarce su, mun musu bayanai, kuma sun gamsu da bayananmu, sun ba mu goyon baya, sun ce lalle 100% duk abin da muke buƙata za su ba mu goyon baya, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, mu da dabara su da ƙarfi, don mu ciyar da wannan tsarin da gwamna ya kawo, mu ciyar da tsarin noman rogon nan a jihar Gombe gaba, insha Allah.
To daga nan za mu iya tafiya gona mu ga yadda kake gudanar da al'amuranka cikin gona?
Insha Allah, wannan ma ko baka faɗa ba, dama ina buƙatan haka, mu je har Dukku, har gwana na, ka ga yadda gwana take, ka ga yadda muke tafiya, ka ga rogo wadda muka dasa bana yadda ya taso, ka ga rogo wanda muka dasa tun bara wanda ba mu fara tonon ta ba, yanzu za mu fara dama tonon. Ina shiri sai ƙarshen wannan watan 1, farkon watan 2 zan fara tonon ta, ka ga ita ma yadda take. Wataƙila ma in sa a tona maka ɗaya, biyu, uku, ka ga yadda saiwoyin suke da yadda tsarin yake duka a gwana na, insha Allah.
To masu kallon mu.